Kwanan nan saboda bala'i suka gina me? Kun gani ai, sabuwan Ka'aba suka gina. Sabon Ka'aba yana nan, bidiyon yana nan yana ta yawo. Sun gina sabon Ka'aba saboda bala'i irin da ɗan Shi'a. Yana nan sun gina shi a Iran. Suna ɗawafi, in kaga Ka'aba yadda yake, hadda wannan maqamin Ibrahim da sauransu sun gina. Dan kai ka san ɗan Shi'a bai da inda ya tsana in ba mahaifin Annabi ba. Shine mahaifin Annabi ta fi inda aka kashe Husaini ta fiye mishi mahaifin Annabi. A in mutum na da hankali, inda aka ce an kashe ɗan uwanka, wajen baƙin jini zai maka, ko ba haka ba? A ce nan aka kashe mahaifinka, ai wajen ba za ka taba ganin farin shi ba. Amma waɗan Shi'a fa, saboda rashin hankali, da yake hankali yayi nan, shi yayi nan, inda fa aka kashe Husaini masoyin shi yake cewa ya Husaini, ya Husaini. Kuma nan ne duk duniya ba inda ya kai ta daraja, kuma duk duniya ba inda ya tsana in ba mahaifin Annabi ba, babu inda ya tsana in ba inda kabarin Annabi yake ba. To yanzu sun gina sabon Ka'aban, sun gaji da jira mahadin ya fito. Yanzu sun gina sabon ɗaki Ka'aba su. Kuma ko kun sani, irin wannan ɗabi'ar ita ce ɗabi'ar da abin da ya faru da Abu Bahir Karami, ya sace me? Ya sace wato ainihin Hajarul Aswad bayan ya gina tashi Ka'abar. Wannan ba yau suka fara ginawa ba, sun taɓa ginawa tarihi. Sun gina tasu Ka'abar a lokacin Abu Bahir al-Qaramidi ya sace Hajarul Aswad ya sa a Ka'abar shi, mutane suka ƙi zuwa. Da ya gaji ya gaji, sai da Hajarul Aswad ɗin shekara 20 da wani abu ta yi a hannunsa. To yanzu shine suka sake ginawa, wasu ɗauki hankalin mutane a can. Ai kowane irin mutum Allah ya masa hankali, kuma ilimi yanzu ya yawaita. To da haka suna yau ranar tattaki ne, su 'yan Shi'an Najeriya za su yi ta tattaki, za su fito su tattara titi su yi ta zagin Abubakar da Umar da Uthman. Su kuma can Iran, su imaninsu ya wuce nan, wuka suke dakowa, kowa sai ya makan shi rauni, duk wanda ya mutu a wajen ya yi shahada. Da kanka za ka kashe kanka. Kuma wannan wani sakamako ne daga Allah. Sun ce na Aisha ta yi zina, dama bulala ake ma wanda ya yi kazafi ko? To sai Allah ya musu azaba a duniya, suka yi ta kansu bulala da wuƙa, suka yi ta fama nan suke. Yanzu za ga abin da zai faru, kana duba a Rulaya TV za a fara nunowa daren 9 ga wata zuwa ga 10 ga wata, za ga abubuwan da suke yi. To duk wannan ya sa a mai tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Annabi ya ce duk wanda bala'i ya same shi, ya buga kansa, ya mara kansa, ko ya kece kayansa, ko ya ringa kiran na shiga uku na lalace, Annabi ya ce baya tare da mu. To yan Shi'a ba sa tare da Annabi Muhammad a duniya, ba sa tare da shi, kuma ko a lahira Annabi ba shi ba su. Da za su zo bakin tafkin Alkawsara, Annabi zai ce a kora su. Kuma abin da zai faru kenan, duk wanda yake kan ɗabi'a da bata tabarkin da bata Annabi ba, yana zuwan tafkin Alkausara, yana zuwa bakin haudi, Annabi zai ce a kora su, fasu'ukan, wayannan ba nawa bane, sun canza addini bayana, addini na sun ce ba shine addini ba, sun kawo tasu, har da gida kuma sabuwar ɗakin Ka'aba. Mutane na uku su ne sufaye, wanda kuma a ƙarƙashin su su ne Nasabawa. Su kuma ranar shine ake kira nan cika ciki. Su murna da ranar suke yi, ba wani azumi ranan. In kana da miya a gidanka ka canza, saboda su Nasibawa ko mutane suna yin abin wasu ba su san ma'anan shi ba, shine cika cikin nan, musamman ƙauye. Su suna murna da kashe Husaini ne, jikan Annabi, dan sun ce Sayyidina Husaini wato ainihin ba shahada ya ba, ganganci ya aka ja aka kashe shi. Jikan Annabi fa, wanda Annabi ya ce su ne shugabannin matasan me yan aljanna, mutum ya ce wai gwara da aka mashi haka. Kaga mun kuma mun ce shahada ya ko? Su sun ce me ba shahada ya ba, ganganci ya gwara da. Saboda haka ranar su ranar dafa abinci ne, a yi murna an kashe Husaini. To nasu bawa kenan. To wa'annan su ne mutanen a cikin kashi ukun nan, Ahlus Sunna su kaɗai ke kan tafarki daidai, su kaɗai ke yin abin da Annabi ya umarta. Da haka ranan 9 ga wata, ranan Litini da Talata, kowa ya tashi da azumi dan ɗabbaka sunnan wa, tunda wayancan sun je suna ta fama, kai ka keɓe kai ta azumi, kai ta ibada.